Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar Nijar da ma duniya gabaki ɗaya, ina muku fatan alkhairi. Dubun gaisuwa da fatan alkhairi dukan ina muku fatan alkhairi. Zan yi ina magana game da mutanenmu 'yan Nijar, 'yan uwanmu da yayyenmu da abokanmu da uwayenmu da kakanninmu. Da Allah ina so in ja hankalin mutane game da an buɗe kafa ce aka buɗe ta kowa ya faɗi ra'ayin shi. Amma bai kamata ba a kawo wani tashin hankali ko wani zage-zagen wani ko wani cin mutunci ga wani. Bai kamata ba a ce ana haka nan a ciki. Kamata yayi ka fito ka faɗi ra'ayinka, ka faɗi abin da zai ƙara ka, zai ƙara wani gare ka. Amma zage-zage, wani cin mutunci da wani, wannan duk ba shi ba ne. Shi duk wanda Allah ya ƙadarta sai ya yi mulkin wannan sai ya yi. Kuma duk wahalar da Allah ya rubuto ma ita, wani shugaba wani waye duka baya ma maganinta. Abin da nake kira da ku matasa 'yan Nijar mazauna ƙasashen waje wanda muke nan, wasu suna Libya, wasu suna Algeria, wasu suna Kwatano, wasu suna Najeriya. Duk dai 'yan Nijar dai duk inda suke, wasu suna Saudiya haka. Duk dai 'yan Nijar dai inda suke matasa, da Allah ku ajiye hankalinku. Mu taru mu kawo hankalinmu guri ɗaya, mu san menene ya kamata mu faɗi, me ya kamata mu yi, me ya kamata kar mu yi. Amma bai kamata ba mu fito muna zage-zage a social media, kana cin mutuncin iko, kana cin mutuncin babba na cikin ƙasa haka, wani shugaba ko wani wannan dai da sauransu. Duk bai kamata ba wani abun da muke yi. Kamata ya mu tsaya mu natsu. Kenan mutum ya ci ma mutunci, ka fito ka yi zage-zage a nan ka ci mashi mutunci. Kai ma waye kai da shi? Kai da shi duka tahiyar ku guda ce. Kenan mu tsaya mu ajiye hankalinku. Ni wai wannan zancen da nake gaya muku, wai ba wai ina wani matsayin ina wajen ina son shugaban ƙasa ko wani, a'a, duk ba haka nan ba ne. Tun da nake ni soyayya ko ta rana ɗaya ba ta taɓa shiga zuciyata ta wani shugaban ƙasa ko wani Bazoum ko wani wane ne dai, abin da ya shahi jam'iyyar wannan ma ta PNDS Tarayya, ni ba ko a rana guda soyayya wannan ta rana guda ni ban taɓa ji ina musu. Kawai abin da kuke ne nake gani wasu suna hutawa suna yin abin kamar suna ɗaukan shi da zafi da faɗa da waye da sauransu. Shi ne ya sa na fito muku jan hankalin wannan. Da Allah bai kamata ba mu riƙa irin wannan zage-zage muna fitowa kan social media muna wani ɓatanci da wane ne an yi wane ne an yi waye. Wannan duka ne kamata yake na an maka abu ka faɗi ra'ayinka, wannan abu kaza da ake yi bai kamata ba. Wannan abu kaza da ake yi gwamnati ta diba ta sa hannu a ciki. Amma yanzu kaga kwanaki an ce an tura sojoji suna nan suna yaƙi a jihar Diffa. To kuma aka je ake saya musu bindigogi na bogi. Ana saya musu bindigogi ba na kirki ba, ana kalkashe su. To faɗan da waye za ka yi? Shi sojan za ka yi da shi ko kuma da wanda yake ba shi makamin? Kai ma ka san da ana biyan shi yanda ya kamata ba ya zo ba ya tare ka ya ce ma wata dala 20, wata dala 40. Wannan duka sa su ne ake yi. Jan hankalin da nake muku game da ikuna na ko nan hanyar Libya ko hanyar Alger ko wani wane ne, duka wannan daga gwamnati ne. Tunda kana gani lokacin Baba Tandja, Allah ya ji ƙanshi, Allah mishi rahama. Tunda ba wanda yake ce ma ka dala, ba wanda yake taɓa ka in ka zo gurin iko. Aikin shi ke aikin ka kake. Tunda nan ne kai ni nan kaina. Mun sha zuwa kamfanin muyi aiki a biya mu lokacin Shinuwa suna wannan ɗin. Zuwa muke an wuni kake so gashi nan, an wata kake so kai aikin wata a biya ka. Aikin wuni muke yi irin na nan wannan. Ana aikin gina man wannan. Ka gani? Kenan bai kamata ba ko me kuke yi mutum ya san abin da zai faɗi kuma a riƙa addu'a. Shi wannan abun wannan zage-zagen baya yi. Addu'a ita ce kaɗai. Ni yanzu haka maganar da nake muku yanzu haka a garinmu in ka ce ruwa ma kake so wannan ka tashi aiki. Amma mutum ya yi gardama ya je jihar Zinder. Kai ma kanka ka san duk wanda ya san jihar Zinder ana matsalar ruwa da ko inda ake matsalar ruwa. Tunda Zinder kin kanta ita Damagaram kin kanta ruwa bai ishe ta ba. Barantana ka zo ka koma can komin kin Kanyawami, ka shiga nan ka shiga wajen zuwa Babul Halali, Ka je Abaga, Wawiram, Milalla, Katsinawa, dukkanin wajen kiwon ruwa bai ishe su ba. Ka je wannan gurin ka ga yadda ake wahalar ruwa cikin da nan dai da sauransu da dama ƙauyukan nan, ka je ka ga yadda ake shan wahalar ruwa. Mutane neman ruwa ne kaɗai suke, ya hi ma neman abinci wuya a nan. Neman ruwan da za a sha ya hi ma abinci wuya. To ina kira ga 'yan uwanmu wanda suke ƙasashen waje da wanda suke nema Nijar gaba ɗaya, da Allah duk wanda ya sa ya ji maganar wannan kuma ya yi haƙuri, wanda ya ga na mishi laihi ina mishi fatan ya yahe ni. Wanda ya ga kuma na yi mishi dama, ita duniya haka ce, bakka cewa kowa ka mishi daidai. Saboda kowa bakka cewa sai ka mishi daidai. Na sani ne wannan ita duniya, in ka gyara wancan ka ɓata wancan. Amma tunda yanzu dai roƙon da nake muku, tunda zaɓe ya zo, lokacin zaɓe ya zo, da Allah ku jefa mu, ku diba ku zaɓa mana nagari na kowa, wanda an aka yi sata zai yi bincike, wanda aka ci kuɗin mutane zai yi bincike ya huddo su. Ba irin wannan ba gaskiya. Wannan ina kira ga shugaban ƙasa, bai kamata ba a je a tura mutane sojoji suna yaƙi, suna kariya lafiyar mutane da dukiyoyinsu, kuma ana zuwa ana ba wasu kuɗi suna cinye musu kuɗi. Kuɗi ma baya isa gare su, a bindigogi ma ba a sayo musu na kirki. Sojojin nan wanda kuke ga su ne wannan kin, su ne Nijar kin. Su waye Nijar kin? Su ne Nijar kin. Don inda aka ce ma babu hukuma, ba kai ba kwanciyar hankali, ba kai ba zama. Yanzu ko nan inda muke nan Libya, ne lallai an san Libya ana faɗa, ana babu doka, doka ba ta aiki ta kirki. Amma mutum haka dai ya zo bai ma walaƙanci kana layi ko kana yawo. Sai ko ɓarayi dai irin wani wanda ba a rasa ba, an san ga mutum a wani ɗan guri ko wani ko ma waye kai, su ba ruwansu da wani kai a wannan ɗan Nijar ne, wannan Libi ne, a kowa ma shi kowa ma a nan kukansa yake, su ma yadda ake kukan wannan su ma nan haka ne, kowa kuka yake. Ina yi muku fatan alkhairi dai dukkan mu 'yan Nijar gabaki ɗaya. Da Allah 'yan Nijar mu san kishin kanmu, mu san abin da muke yi. Yanzu fa ba raho ba bana ba ce. Kar a ja mutane a baka wani ɗan sabuli, a baka wata jika 5, ka je ka ja mutane suna jin maganarka, ku zaɓi wane, ku zaɓi wane, duka ku sai da 'yancin ku. Wannan jika 5 kin ku diba ku gani jika inda take jawo mu. Jika sai ta zawo a cinye maka jika 100. Ba ma 50 ba, jika 100 za a cinye maka.